Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Zain Malik, yanzu ko za mu ci gaba. Bata taba expecting cewa za su sake neman ta ba, kawai dai ganin text ta yi cewa ta dawo bakin aikinta. Kamar wacce aka saka ta, don haka ta tura mishi saƙon sun dawo da ni. Da yake ba a iya masa, sai turo mata da tsaki kawai. To and so what? Kiran shi ta yi tana faɗin "Thank you." Taɓa baki ya kashe wayar don ya tsani iya yi da rawar kai a rayuwarsa. Ta ɗauka yana yi ne da wata manufa ya sa take masa wannan kinibibin ko kwa menene, aikin banza. A gefe guda kuwa babanta ya kafe ta faɗi inda Zain yake ko ta bar masa cikin gidansa. Wadda ta kira mahaifiyarta, ita ma bayan ubanta ta bi, ita kuwa ta yi kunnen uwar shegu da su, ta ga wanda ya isa ya saka ta dole ta gaya musu inda Zain ɗin yake, domin dai ita kanta bata san inda yake ba. Kwanakin Imad 15 aka sallame shi. Saura sati a yi fara bikin Bodo. Don haka ana jin abin kamar wani bikin sallah ne, shiri suke yi sosai, kasancewar 'yan uwan mamanta har da yaransu za su zo batun baikonta. Don haka suka shirya zuwa festival na Bodo ɗin. Ana gamawa aka saka ranar su juya su koma ƙasarsu. Duk da gidansu zai amshi baƙin Ethiopia har da mahaifiyarta, hakan yasa ta tattara mahaukaciyar nan ta asibiti ta kai ta ƙauye wurin kakanta, ta yi masa bayanin halin da matar take ciki. Kallon matar ya yi sannan ya ce mata, "Babu damuwa, ki yi haƙuri da ƙaddararki. Babanki ya gaya min abin da yake faruwa. Har ya ce min wai ya kore ki matuƙar baki faɗa mishi inda yaron yake ba." Murmushi ta tana gyara gashin kanta da iska yake kaɗa shi a hankali. "Baba, ka ƙyale shi, idan ya kore ni zan bi yaron kawai mu tafi." Kallonta yana mamakin abin da ya fito daga bakinta. "Imad ɗin fa?" "Kaka, me yasa da ya dake ni babu wanda ya damu da abin da ya yi mini, balle har a bi min haƙƙina?" Ta tambayi kakanta tana kallonsa cikin ido. "Kin ga ke, ni mace ce, kuma duk abin da ya mun dole shi zai aure ni. To laifi ne taɓa jikina? Ko uban da ya haife ni ya dake ni a gaban jama'a ne? Na rantse da Allah zan sai ya hukunta shi. Don haka idan sun isa su nemo shi a kaf garin Ido, ta haka zan san sun haifu. Ana haihuwar maza, amma shi namiji irinsa sau ɗaya ake haifarsa a cikin ƙarni. Zai kuma ɗauki dogon ƙarni kafin a sake haihuwar namiji irinsa. Ka kula da hakan, zan dawo bayan bikin Bodo. Amma baikon fa, ya za a yi da shi?" "Baba, kafin na haɗu da Zain na san zan auri Imad, amma bayan haɗuwata da shi zan yi aure, amma ba shi ba." "Wa za ki aura? Allah zai kawo min wanda ya fi shi. Amma kin san ba za mu baki Bahaushe ba ko?" Kallonsa ta yi sannan ta ce masa, "Kai da ka auri Bafulatana hana ka aka yi? Ko laifi ne don na auri Bahaushen mutum? Gaskiya bari na gaya maka, matuƙar Hausawan asali su ɗaya da Abul da Zain da Uncle, to wallahi ba zan auri ɗan uwana bai rabe ba. Sannan shi ɗanka da ya auro uwata hana shi aka yi? Kawai don ba ni da gata sai a ce ba zan auri wanda zuciyata take so ba? Ina ce matar taye igala ce. To gara tun wuri ka sake lale a zuciyarka, domin kuwa zan auri wanda nake so ne kaɗai." Tana gama faɗar haka ta ajiye mishi kuɗin da ta ciro a cikin jakarta, sannan ta yi masa sallama. Duk da ta san tafiyar dare za ta yi, amma bata damu ba, haka ta yi ta kwasar gudu har ta kusan shigowa gari, bata san me ta taka ba tayar motar ya yi ƙara. Gashi wurin ba wadatar mutane, ga duhuwa. A hankali ta kai hannunta kan jakarta, waya ta ciro ta kunna data, sannan ta kira Zain. Yana ɗauka ya ce mata, "Me Zain, sauran kilomita 39 na shigo gari, tayan mota na ya fashe, wallahi ina jin tsoro." Ɗani yake da tsoron? Baki da dangi ne? Ko kin ajiye ni ne na zama bawanki? Dukan gilas ɗin motar aka yi ta fasa ƙara. "Wayyo Allah na, gasu nan." "Ki min shiru na ce, kifa kanki akan sitiyarin motar. Just for 5 minutes." "Ok," ta faɗa daidai an kuma dukan gilas ɗin motar inda take. "Zain," ta faɗa da ƙarfi. "I said keep quiet," ya daka mata tsawa. Da ya sa wayar ya faɗi a can ƙasa inda ƙafafuwanta yake. Saka dukan motar aka yi ta fashi da kuka ganin sun kusan fasa gilas ɗin motar.
Ya sa baki ɗaya ta saddakar da za su kama ta ne. Ƙara fashewar gilas ɗin da harbin bindiga kusan duk a lokaci guda ta ji su. Bata san lokacin da ta sauke ajiyar zuciya ta kife a kan sitiyarin motar ba. Tsabar tsoro da tashin hankali ya sa ta suma a cikin motar. Wadda suka iso ta suma, fitowa yana kallon yadda suke gudu kamar me, a hankali ya isa wurin motar ya buga, bata buɗe ba. Sai da ya ƙarasa fasa gilas ɗin motar ya buɗe ya ganta a sume. Sannan ya buɗe motar ya ɗauko ta, buɗe mishi mota Faruk ya yi, sa amma me kai babu wani abu, ya faɗa yana wani ɗauke kai, ya saka ta a gaban motar sannan ya ce wa Faruk, ba za ta rasa safaya ba, ka saka ina jiranka. Haba ranka ya daɗe, ka je kawai zan iya komai, ba sai ka jira ni ba. A ina jiranka. Haka kuwa suka yi aikin saka tayar a tare. Tun barinta asibitin suke biye da ita har shigar ta ƙauyen, domin ya san matasan da suke tare da Imad ba za su ƙyale ta ba. Shi yasa ya zama jelarta. Yana kallon shiganta da ficenta. Yana yin hakan ne domin Hajiya ta ce ya taimaka wa duk wanda ya nemi taimakonsa. Don haka ya matse a ran shi kamar ba shi ba. Faruk yana gama saka tayar, shi ya ja motar titi, shi kuma Zain ya ja motar da take ciki. Time to time yana hararta, musamman idan ya kalli bakinta. Wannan bakin shi yake aikata mishi mugun abu a mafarkinsa. Allah ya masa tsari ya auri sauran wani ƙato. Buga tsaki ya ɗauki gorar ruwa ya buɗe ya watsa mata. Wayyo Allah na, Zain za su kama ni, ta fara ihu. Wallahi idan kika ishe ni da ihu, idan ban buɗe ƙofar kin faɗi ba ki ce ba ni ba ne. A hankali ta kalle shi, wani ajiyar zuciya ta sauke tana kallon sa. Sannan ta ce, "Thank you." Ya ja mata wani uban tsaki. Kallon shi ta kuma yi, ke idan mai ta ce abinki to ban da kurwata, ya kamata ki sarara min. Yadda ya koma Zain ɗin da ta sani a baya ya sa bata kuma magana ba, har ƙofar gidan ubanta ya kai ta ya ajiye ta. Dama ka san gidanmu ne, out, ya faɗa mata fuskarsa a tsuke. Zan saura kwanaki a yi baikona da Imad. Sun ce idan ban gaya musu inda kake ba, to ki gaya musu mana, sai me? Ni ba na son Imad ɗin ne, ta faɗa tana mai juyawa za ta bar motar. Ina ruwana a cikin mazan da kike bi, babu wani da zaki iya cewa ya fito ya aure ki a cikin kwaratanki? Juyawa ta tana kallon sa sannan ta ce ba ni da shi. Duk kwartayen ba su min ba. Out, ya faɗa mata da ƙarfi. Da sauri ta fita har jikinta yana rawa. Zain ya iya tsawa mai gigita mutum, kuma wallahi lokaci guda ya kiɗima mata lissafi. Har ta shiga cikin gidan da yake samun baƙi kala-kala. Daga ina kike Rita? John, ta faɗa da ƙarfi. Tana mai isa wurin shi da gudu, ya buɗe mata hannun shi, shiga ta jikinsa suka runguma juna har da ya ƙwallata. Yana farin cikin tsakaninta da mamanta sai bin juna da idanu. Haka suka baje aka yi ta hira, daga nan ita da John suka haura sama suka kuma buɗe wani hiran na daban. Ya so ya bugi cikinta akan lallai ta gaya masa waye Zain. Dariya suka yi, duk wanda ya matsu ya nemi Zain da kansa. Sai dare John ya bar ɗakinta ya tafi masaukinsa. Aina'u da neman suna sai ga ta har zuwa ta yi gidan su Imad. Ta kai masa kayan dubiya. Abin da ta yi bai wani burge family ɗin shi ba, amma ganin yadda yake rawan jiki a kanta ya sa suka fara ƙoƙarin fahimtar akwai wata alaƙa a tsakaninsu, sai suka share su ma gaba ɗaya. Da za ta tafi ne suka tambaye ta, ta san waye da ki Imad a Denmark? Rintsa idanu ta yi kafin ta buɗe tsabar tsoro. Na san dai Zain Malik sunan shi, amma ban san komai a kansa ba. Wake ko za ki bincika mana wayar ƙawarki? Ko suna tare da wanda ya dake shi ɗin nan ba mu sani ba? Insha Allah ma zan yi hakan. Haka ta yi musu sallama da shan alwashin za ta binkito musu wane ne Zain. Ka yi appointment da shi yau za ku gana? Yana nan ko baya nan? Ya tambayi sakatariyar Mr. Abdulganiya Ademola Adis. Yana ciki. Bai jira jiran bayanin ta ba ya wuce abinsa kai tsaye. Yana shiga ya same shi yana waya cikin kwantar da murya. Kabesi, ka yi haƙuri. Ina ta binta ne ta gaya min wane ne yara. Sai da Kabesi ya kashe wayar sannan ya kalli Zain, zama ya a kujerar da yake facing ta baban titi. Ya ce, waye kai? Ni ne wanda ya daki Imad a ƙasar Denmark da kuma asibiti. Na ga kana kwantar da murya tare da barazanar zaka kora Aisha ne. Shi ne na zo na tambaye ka, za ka ba sa ‘yarka ce domin ƙwace wani yanki da ka yi ka buɗe masana'antunka? Shi ne za ka biya shi domin ya rufe maganar ko yaya? Ciro wani fayil ya a jikinsa ya ajiye masa. Na ga kuna ta wahala ne, Na zo na gaya maka cewa ni ɗin ne na daki Imad ɗin. Matuƙar zai daki mace kamar sa'arsa, babu makawa sai na yi masa shegen dukan da ya fi wannan. Sannan ka sake ‘yarka ta bar gidanka da sunan ka kore ta akan ta nemo ni. Ina gaya maka, wallahi zan tafi da ita. Ka ajiye wannan kalmar a cikin ranka. Idan kuma ‘yarka jari ce, ka gaya min nawa ka mata kuɗi, sai in siya in biya ka. Ka san me kake faɗa kuwa? Na san me nake faɗa. Uba irinka da bai san ciwon ‘yarsa ba, idan ka sake ‘yarka ta mutu a wannan yanayin, sai human rights sun rufe ka, rufewa ta har abada. Kuma ina son ka rubuta ka ajiye. Kama ɗan iska zan yi, babu abin da ya dame ni. Yana gama faɗar haka ya bar ofis ɗin bayan ya bar mishi fayil ɗin. Wunin ranar baban Titilope ya yi shi ne cikin tashin hankali da tsoro, domin tun da yake bai taɓa ganin tsageranci irin na Zain ba. Sai gashi an zo har ofis ɗin shi a rangaɗa masa kashedi da akan ‘yarsa. Wai da ya koma gida, kallonta yake yi da tunanin ina ta samo ɗan damba oho. Haka ya wuce ɗaki. Abincin dare ma bai samu ya ci ba. Ita kam duk zaman da take yi cikin mutane baya hana ta sake murmushi. Duk da ta kwana 2 tsakani bata gan shi ba, amma kuma haka kawai take ji a ranta kamar bata da sauran damuwa. Ranar Alhamis ya kama za ta tashi da bikin festival na Bodo, don haka bata samu zuwa asibiti ba. Ranar fita suka yi bayan ta saka wani karen muski maroon wanda aka mata mermaid gown. Gashi ya fitar da surarta, da ƙyar take numfashi. Kanta da kafaɗarta wani net ne na murzani ta saka. Sai ƙugunta da ta saka wasu murzanin, gashin kanta kwalliyar murzanin aka yi mata da shi. Sannan ta ciro wani takalmi da John ya kawo mata ta saka tare da 'yar ƙaramar purse ɗin. Tana gama shiryawa ta fito, ta samu yayin babanta sun shirya, ita kaɗai ake jira. Suna ganin ta suka fara ihu. Haka suka yi ta hoto, sannan suka tafi fadar Kabesi. Duk da basu ji daɗin ganinta ba, sai dai yadda suka ganta cikin walwala yasa suka kasa haƙuri. Wata 'yar 'yar uwar Imad ta yi mata magana. "Ke wato farin ciki kike yi da halin da yake ciki ko?" Kallon Imad ta yi, sannan ta ce mata, "Ta ya zan yi farin ciki da halin da mijin da za a aura min yake ciki? Shi ba namiji ba ne ba? Ai duka na yayi, me yasa ni na tashi shi bai tashi ba? Oke, dukar maza daban yake kenan." Kamar an ce ya ɗaga ido, sai kwa suka ido huɗu da Zain. Yana tsaye shi ma da traditional wear. Kin ɗauki idanunta ta yi tana kallonsa kamar wani abin da ba kasafai ake samunsa ba. Kamar irin ka tafi daji ka tsinci zinare ɗin nan. Taɓa kafaɗarta da John ya yi, ta buge hannunsa domin za ta iya tsallakawa wurin Zain. Shi kanshi Imad kallon inda take kallo ya yi, idanunsa ya sauka a kan Zain da ya ɗauke kansa. Bai san lokacin da ya miƙe a kan kekensa ba. Jin ana yi wa Imad magana ya sa ta juya, jikinsa har rawa yake yi. Takawa ta zuwa wurinsa. "Me haka a cikin mutane ma?" Ɗaga hannu ya zai lafta mata mari. Ta bayan shi ya ji an saka mashi bindiga. A wani irin zabure ya waje da gudu, da ke akwai cunkoson mutane ba ka iya gane wasu. A hankali ya zo bayanta ya ƙasa da kansa har tana jin sautin numfashinsa. "Ki daina ƙoƙarin acting like ke mace mai kamun kai ce. Duba da ke har maza nawa kike son ki yi iskanci da su ne wai? Ji shigar ki fa. Komai naki a bayyane yake. Ba za ki yi wa kanki faɗa ba ne? I hate you badly. Da ma ƙazaman jikinki ga baki ɗaya. Hala baki san zina laifi ba ce, shi yasa kika fito a haka." Daga haka ya kai hannunsa saman purse ɗinta, ya saka mata wani takarda, "Ki ba wa babanki." Ji ta yi kamar numfashinta zai ɗauki. Baki ɗaya ji ta yi kamar za ta zube a ƙasa. Tafiya ta yi luwu za ta faɗi. John ya riƙe ta, tana jan numfashi sama-sama. Fitar da ita aka yi ita ma, domin baki ɗaya ta taɓa ganin abin da bata taɓa shiga tashin hankali kamar sa ba. Don haka ta rikice. A hankali ta miƙe kamar za ta faɗi. John ya kuma tallafe ta. Tashi ta yi tare da nufar ƙofar masarautar ta shiga. Tana shiga ta samu kowa hankalinsa a tashe yake, an yi wa Imad allurar bacci. Tana shiga suka yi mata ca. Tun ƙarfe 11 na safe suka batta a tsaye, aka hana ta zama. Wai sabida ita Imad yake shan wahala. Don haka she deserve to be punished. Tana tsaye a wurin har aka yi sallar azahar da la'asar da magariba include isha. Ƙafarta kamar ba nata ba haka take ji tana tsaye. Duk lokacin nan babanta ya shigo ya ganta a tsaye, bai yi magana ba, domin Queen Mother ta yi masa bayanin An mata wannan hukuncin ne domin ta san Prince Imad yana da daraja. Sai wurin ƙarfe 9 saura kafin Kabesi ya san abin da yake faruwa. Shi ma ubanta ne ya kira shi a waya ya gaya masa a yi mata sassauci. Mahaifiyarta tana cikin damuwa bata ganta ba. Idan ka ga Tita a lokacin, ta yi wani irin ƙoƙari ta danne kukanta domin babu amfanin ta yi kuka. Don haka tana tsaye mamar shi ta fito. "Za ki iya tafiya, amma ki yi kuka da abin da yake dab da samun ki. Tunda wannan al'amarin ya faru da ɗana a kanki, tabbas sai kin sha mamaki. Ke ma sai mun kunyata ki." A hankali ta juya, amma ƙafarta ya ƙi ba ta haɗin kai. Da ƙyar ta ɗago ƙafa ɗaya, amma ta zube a wurin. Dariya suka yi mata. Sake miƙewa ta yi, da ƙyar ta fara tafiya, ba ta jin ƙafarta za ta kuma moruwa. Ba ta ɗauko wayarta ba. Haka ta fita daga masarautar da ƙyar kamar mai koyon tafiya. Sai da ta fita kuka ya ƙwace mata, haka nan ta yi ta kuka tana komai, gashi ƙafar ya ƙi ba ta haɗin kai. Nufar wani ƙaramin gida ta yi, tun daga nesa ta hango dandazon maza. Hakan ya sa ta cikin tashin hankali kamar za ta juya, sai kuma ta kasa domin ƙafarta ya yi tsami sosai. Ya Allah! Tunda ta shiga wannan yanayin bata kira Allah ba sai yanzu. Tashin hankali ya kai intaha. A hankali ta furta "Zain", ta juya gabas da yamma, kudu da arewa. Babu shi, babu dalilinsa. Kawai ta saka a ranta duk abin da ya faru da ita mai kyau ne. Ga ta nan, ta ji wani ya faɗa cikin Yarbanci. Da sauri ta juya tana kallon su. "Hello baby, kana ina ne?" Ta saka post ɗin ta a kunne kamar tana waya. Hadari da iska ne suka taso har da guguwa, amma hakan bai hana ta saurin wuce su ba. Binciko ta ɗaya yayi suka saka ta a tsakiyarsu. "Hello ma, mun same ta. Idan ba ta faɗa ba za mu aikata komai, tun da dama an yi shirin hakan." Durƙusa ya a gabanta. "Waye gayan da ya daki Prince ɗinmu?" "Ban san shi ba," ta faɗa a sanyaye. "Kai Lola." Durƙusawa ya yi, ai kuwa ya saka hannun shi a gaban rigar Lola har ƙasa. "Waye daki Prince?" Ya kai hannun shi gaban rigarta. A hankali ta cire takalminta kafin ya ida abin da yake nufi ta same shi da heel ɗin a goshinsa. Wayyo Allah na! Ihun da ya yi ya sa yaran suka yi kansa, ita kuma ta samu ta miƙe ta fara gudu. Ta gudu, da gudu suka fara bin bayanta, ai kuwa suka shiga gudu, takalmin ƙafarta ɗaya wuli ta yi da shi. Iya ƙarfinta take gudu tana waiwayin bayanta. Karan da ta yi da abu ya sa ta komawa ta faɗi da bas. Sai da ta yi zaman 'yan bori kafin ta miƙe da ƙyar, juyawa ya yi yana kallonta. Daidai isowar mutanen. Tarin da take tana haki, tana son yin magana amma ta kasa. "Malam, ka ba mu ita, kayanmu ne." Da sauri ta koma bayansa tana riƙe rigarsa. "Ke, zo nan." Shi kuwa jikan Hajiya zuƙar mandularsa kawai yake yi kamar ya samu wani abin arziki. Yana gamawa ya yadda takardar ya ce musu, "Me kuka ce?" "Kayanmu ce, na jima da tanada wa kaina ita. Me kuke buƙata?" "Ta gaya mana waye daki Prince." "An gama, amma ba zan ba ku ita ba, ni ma zan tambaye ta da kaina na ji, don ina son sanin amsar." "Gaskiya ba za mu baka ita ba." Fitowa ya sosai suka gan shi, irin mazan nan ne irin masu ƙira 'yan dambe. A hankali ya fito da bindigarsa ya ƙarama da ita. Yana mai zare gidan bullet ɗin. Ya gansu guda 37, ya harba bindigar ya a sama. Kawai ƙarar bindigar ya sa suka gudu babu shiri. "Ina kuke? Ina tunanin sun cika wandon su iska fa." Juyawa yana kallon Titi, baki ɗaya ya juya mata wani irin kala. Hannunta ta kai ta kare ƙirjinta. Fizge hannun yayi yana faɗin, "Na gaya miki kar ki sake mu ƙara haɗuwa ko?" Sai ta rasa da shi da 'yan daban wa ya kamata ta fi jin tsoronsa. Domin wani irin firgita ta yi ya ɗaura ta a kafaɗarsa tare da nufar motar shi da ita. Ya buɗe baya ya cilla ta. Ba zai ce ga yanayin da yake ciki ba, sai dai ya tsinci kansa da zare belt ɗinsa ya shiga motar. Ganin tana ƙoƙarin tashi za ta buɗe ɗaya ƙofar, ya janyo ƙafarta, ya kwaye rigar ta sama. Idanunsa da suka gama rinewa da bala'in fitina ya sauka akan cinyoyinta. "Zain, baka yi kama da irin haka ba. Zain, kai ba mugu ba ne ba. Zain, kai mutumin kirki ne, kar ka ɓata min suna." Da ƙarfi ya haura saman kanta yana mai jan wandon shi ƙasa. "Zain, idan ka yi magana zan baka kaina. Kar da ka gwada min ƙarfi please. Zain, wallahi kai baka yi kama da irinsu ba.
Ta faɗa tana girgiza shi. A hankali ya mai da ita ya kwantar, sannan ya fara ƙoƙarin kai hannunsa ƙasanta domin bakinta ta kai kunnen shi. "Idan har haka zai saka ka samu nutsuwa, Zain, ka yi yadda kake so da ni. Da na bawa Imad kaina, gara kai na baka kaina sau dubu," ta faɗa tana mai lumshe idanunta. Kuka ne ya taso mata, sai dai yadda ta yi tsammanin abin ba haka ba ne, domin shi ba ita bace a gabansa. Hannun shi ya kai kunnen shi sannan ya ce mata, "'Yan jarida suna wurin?" "Yes sir, suna wurin." "Good job." A hankali ya kalli fuskarta da yake gefe. "Daga yau kika kuma saka turaren kin nan, ni zan miki. Waɗancan 'yan iskan hayan sun ishe ki," ya faɗa yana jan numfashi a wuyanta. Wani irin yanayi ne yake gauraya tsakaninsu. Bakin shi ya kai wuyanta, fasawa ya a hankali, ta juyo da fuskarta gare shi tana mai jefa masa numfashinta a daidai fuskarsa. Juyawa ya yi, bakin shi da nata suka haɗu. Ƙafar ta ware ta maƙale shi tare da saka hannunta duka biyu a wuyan shi. "Zain, me yasa ka taimake ni? Kana so na ne?" A hankali ya kai kanshi wuyanta yana saki mata wani irin numfashi. Abin ya motsa. Goga mata hancinsa yake yi a kafaɗarta yana ƙara ƙanƙame ta. Yana fatan a ce mafarki yake yi ba gaskiya ba. Bai taɓa romancing da mace ba. Yau sai gashi tun daga wuyanta yake ba ta kisses masu ɗaukar zuciyar mace cikin wani irin zafi-zafi kamar mai jin yunwa. Baki ɗaya ya haukace mata kamar wanda yake neman wani abu a jikinta. Kawai yanda ya gigice kamar yanda bata zata ba. Zai ya goge mata tunanin kowanne namiji da yadda yake binta da zafi-zafi, yanayin wanda shi kanshi bai san hakan zai iya faruwa da shi ba. Sai dai lokaci guda maganar Hajiya ya taso masa, "Zainu, zina bashi ce, duk yadda ka so ka ci kaɗan ko mai yawa za ka biya da hannunka ko da wani naka. Zainu, ka yi aure idan ka samu hali, ko da kuwa ba ma wurin da kake. Ka biya sadaki ka auri macen da ta yi maka daga kamammun mata masu ibada ko kamammu daga ahalil kitab. Kar ka ji don ba mu inda kake ka yi zina, Allah ya baka ya kuma hore maka ka yi aure. Babu wanda zai tuhume ka idan ka ce matarka ce, amma zina fa ko da wasa ba za ka so a haɗa karuwarka da inuwarka ba. Gudun kar ta kunyata ka, idan da hali ka samu ka yi aure, ka guji zina domin zina bala'i ce. A ko'ina ka samu abokiyar rayuwa ka aure ta, kai waliyan kanka ne, ni ce nan zan tsaya maka." A hankali ya farka daga yanayin da yake, bai san lokacin da ɗumin jikinta tare da tudun ƙirjinta suka ƙara mai da shi cikin wani zazzafan buƙatar mace a kusa da shi ba. Ya kai bakin shi haɓarta yana binta da wani azababban kiss da ya sa ta jin baki ɗaya jikinta ya ɗauki mazari. Gangame shi ta yi tana jin bakin shi tun daga wuyarta har tsakiyar ƙirjinta. A nan ya dasa kansa yana juya shi. Ɗagowa ya yi a zafafe ya zabga mata harara, sannan ya ja tsaki ya fita daga bayan motar. Daga baya kenan ya dawo gaba ya gyara belt ɗin wandon shi. Ai kuwa mandiyar tasa ta tsaya kyam ta ce bata san zance ba. Jan numfashi ya sannan ya ja motar suka bar cikin area ɗin. Baki ɗaya Barak ya wuce da ita. Tun da Samuel ya gan shi a burkice ya ce masa, "Sir, kana lafiya kuwa?" "Za ku iya tafiya," ya faɗa wa Samuel yana barin gidan. Ya buɗe motar. "Za ki fito ko sai na fito da ke?" A hankali ta saka kai ta fito, jikinta yana rawa. Tana rakuɓe rakuɓe ta bi bayan shi a cikin gidan. Wucewa ɗaki ya kwaɓe kayansa, ya cire wata black leda ya zuba kayan a ciki, sannan ya ɗaure su. Kafin ya shiga banɗakin sakarwa kansa ruwaye, sannan ya shiga tariyo abin da ya faru tsakaninsa da ita. Yana jin wani irin kunya a tare da shi, abin da ya aikata baki ɗaya ya saka mashi jin wani irin yanayi da bai taɓa jin kansa a cikinsa ba. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.